شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Hudubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل.
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓadda shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara mishi bata, ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai agazawa da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin haɗaka. Mun amince da haka cikin zukatanmu, bakunanmu na nanata haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, shikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu ci gaba da maganarmu a kan daidaituwa, istiƙama. In ba ku manta ba, wannan ita ce kutuba ta uku a jerin kutubobin da muke yi a kai. A baya mun san menene istiƙama, mun san mahimmancin istiƙama, sannan muka zo muka yi ƙoƙarin sanin abubuwan da suke jawo a samu istiƙama. Na farko shine yi da gaske. Yau za mu ɗauki na biyu, shine tuba. Wato, kafin ka samu daidaito akan hanya madaidaiciya, sai ya zama na cewa ka tuna matsayin Allah maɗaukakin sarki, ka tuna ƙarfin shi na ya kama ka a lokacin da ya ga dama, sannan ka tuna rauninka, musamman rauni irin na zunubi. Zunubanka sun sanya ka ka rabu da dukkan alheri, domin duk alherin da ka rabu da shi, zunubi ne ya jawo maka. Wannan shine abin da mu a matsayinmu na mutane muka kasa fahimta. Muna ganin cewa ga bala'i da musiba da tashin hankali da matsaloli, za ka musulunta, kana jin Hausa, sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to yanzu kai musulmi ne. Ma'anar wannan magana da ka faɗa shine babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad shine ya kawo wannan saƙon tsarin wannan addini. Wannan shine rukuni ɗaya daga cikin rukunan musulunci biyar.
Na biyu, za ka dinga yin sallah sau biyar a kullum kamar yadda musulmai ke. Na uku, za ka yi azumi a wata ɗaya a shekara. Sannan na huɗu, za ka ba da 2.5% na dukiyarka in kana da ita ga talakawa kowace shekara. Na biyar, za ka je aikin hajji a Makka in Allah ya baka iko. Ka gane? To me sunanka? John. To kana so ka zauna a John amma musulmi, ko kana so ka canja? Wani suna kake so? Ibrahim. To sunanka Ibrahim. Saboda haka yanzu za ka je ka yi wanka, ka wanke jikinka da ruwa mai kyau da niyan tsarkaka kamar yadda zuciyarka ta tsarkaka. Sannan ka zo ka yi sallah. Bayan sallah sai ka zo ka same ni ga ko za a sama maka littafi da za ka yi. To, kada ku manta muna magana akan wato gane cewa matsalolin da muke fuskanta a ɗaiɗaikunmu, matsalolin da muke ɗauka a ɗaiɗaikunmu, muke fuskanta a ɗaiɗaikunmu ko kuma a iyalanmu ko kuma a ƙasarmu, suna da alaƙa da rashin tuba. Zunubi ya yi yawa a cikinmu. Ɗauko mun wani zunubi wanda Allah ya taɓa halaka mutanen duniya a kan shi wanda ba ma yi yanzu. Kashe-kashen nan da ake yi ba zunubi ba ne? Sace-sacen nan da ake yi ba zunubi ba ne? Luwaɗi ba zunubi ba ne? Maɗigo ba zunubi ba ne? Zina ba zunubi ba ne? Maye ba zunubi ba ne? Raina na gaba ba zunubi ba ne? Take na ƙasa ba zunubi ba ne? Don Allah, cikin waɗannan da ma sauransu, wanne ne baka san ana yi a cikin al'umma ba? Me yasa ba za mu tuba mu daina ba? Kada mu manta da cewa tuba ba wani abu ba ne sai komawa daga barin abin da yake zunubi. Barin zunubi a dawo kan hanyar Allah. Sannan kuma mu gane cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi umarni a tuba, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna. Sannan kuma Allah ya yi alkawarin idan kun tuba zai karɓi tuban. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu tuba, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karɓi tubanmu matuƙar idan mun tuba tsakani da Allah. Kun san da ya ce a tuba ɗin, sai ya faɗi irin tuban da yake so. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana ighfir lana rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Kaga kenan wannan aya ta nuna mana wani irin tuba ake so. Tuban da ake so shine taubatan nasuha, wato tuba irin na zarar bunu, ko kuma tuba irin na fitar harsashi daga bindiga. Idan ka zari bunu, ban sani ba ko ka san bunu, ka san wanda aka haife shi a Abuja bai taɓa zuwa garinmu ba, to bai san bunu ba. Ka san garinmu ko? Ƙauye. Wanda bai taɓa zuwa ƙauye ba bai san bunu ba. Bunu shi ne rufin ciyawa.
In ka zaro tsinke ɗaya daga ciki, zai wahala ka iya maida shi. To irin wannan tuba ake so, in ka bar zunubin kar ka koma. Shine tawbatan nasuha. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yafe zunubi. Idan kuka yi zunubi kowane iri ne, Allah zai yafe muku, amma banda guda ɗaya, shine shirka. Shirka shine bawa wani bawan Allah haƙƙin Allah, shine haɗa Allah da wani. Ba wai sai ka zo ka yi sujada ma abu ba, a'a. Yanzu da Allah zai saukar maka da ruwan sama ka gode wa wani bawansa, ai ka yi shirka. Da kuma Allah zai riƙe ruwan samansa, maimakon ka gode masa, ka roƙe shi, sai ka je wajen boka, ai ka yi shirka. To tsakani da Allah ba a zuwa wajen boka? Idan aka tashi neman mulki ido ya rufe, ba a kiran bokaye? A kamata yi wai tukunna menene ya sa kashe-kashen nan ya ƙi ƙarewa? Ai ciki akwai bokanci. In ba haka ba, me yasa za a tsinci gawa an kwakwale mata ido, me za a yi da idan? Me yasa za a tsinci gawa an cire mata farji, me za a yi da farji? Kai hatta fyaɗe ɗin nan da ake yi aka rasa yadda za a yi da shi, ai yana da alaƙa da tsafi, akwai alamar akwai tsafi a ciki. In ba haka ba, ya za a ce namiji mai hankali ya yi sha'awar jinjira 'yar wata 3? A nan jihar Nasarawa ba a samu wanda ya fyaɗe ma jinjira 'yar wata 3 ba? Kuma amma wasu ya ce wai ai an kai shi wajen likita, wai ya auna, wai hankalin shi daidai. To shi ma likitan bai da hankali. Ai menene ne ciwo? Fita daga ɗabi'a ita ce ciwo. Ai daga zarar mutum ya fara sha'awan yara ƙanana, ko ya fara sha'awan yin jima'i da jaka, ko ya fara sha'awan abin da ba a sha'awansa, ai wannan ya fita daga ɗabi'a, da haka bai da hankali. Saboda haka tsafi ku tuba ku bari, shirka ta hanyar ku zo ku dinga haɗa Allah da wani, ko da ta hanyar ƙauna ce. Yanzu da za ka ƙaunaci liman fiye da yadda ko daidai da yadda ake ƙaunar Allah, ai ka yi shirka. Matarka idan ka ƙaunace ta daidai da yadda ake ƙaunar Allah, ka yi shirka. Ɗanka in ka ƙaunace shi daidai da yadda ake ƙaunar Allah, ka yi shirka. Ɗan siyasa in ka ƙaunace shi daidai da yadda ake ƙaunar Allah, ka yi shirka. Domin ka bautata masa, domin ƙauna bauta ce. To Allah baya yafe irin wannan sai an tuba. Wallahi daga cikin abin da za mu tubawa akwai wannan shirkar da muka yi ta siyasa. Mun ba wa 'yan siyasa matsayin da ba nasu ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to ga ku ga su. Kun mayar da su kaman alloli, Allah ya ƙyale ku da su. In Allah ya saukar muku da ruwa kuka yi noma, sai ku ce ai 'yan siyasa ne, ai su ne suka yi samar da noma. Me kun ku gode wa Allah, to yanzu sai Allah ma tukun ya fara nuna muku noman ma in kuka yi wasa ba zai yi ba. Ko bana noman zai yi? Na farko dai wurare da dama Allah ya riƙe ruwansa, ku je ku karɓa a wajen 'yan siyasa. Sannan in akwai ruwan ma, to kuma ya turo 'yan bindiga sun kori manoma. Yanzu ba ga abinci nan ya yi tashin goron zabi ba? Shi yasa muke kira ma masu mulki su wa Allah, su tuna talaka yadda ya wahala a kansu.
Ko da za a ci gaba da sanya dokoki, rufe boda da wane ne, to lokaci fa yayi da za a yi haƙuri a ɗage wannan doka, a shigo da abinci, talaka ya samu sauƙi. In dai ana tausayin talaka, wallahi yanayin da ake ciki ya kai ga a cire duty, custom duty ma a jikin abinci, a shigo da shi da yawa saboda kar a shiga yunwa a ƙasar nan. 'Yan ta'adda suna amfani da wannan dama ta tsanani, suna daɗa samun fa mabiya. Mu namu faɗa ne, in kunne ya ji, in kuma kunne ya ƙi ji, to jiki fa magayi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka a tuba, a bar irin waɗannan shirkoki da ake yi, don Allah zai yafe mana idan muka tuba. Sannan mu gane babu wani arziki, babu wata cin nasara, babu wani amfani na duniya ko na lahira wanda Allah bai jingina shi a jikin tuba ba. Annabi Shu'aibu lokacinsa, Annabi Hudu, Annabi Nuhu, dukkan annabawa an yi wani lokaci da mutanensu in suka je suka koka, suka ce tsadar rayuwa, rashin aihuwa, rashin zaman lafiya, kashe-kashe, rashin kuɗi, matsaloli, me suke ce musu? Ɗauki na Annabi Nuhu, ina jin za ka fi na haddace nan wajen. Da aka zo aka same shi aka ce matsaloli sun yi yawa a ƙasa, ne yake? Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu min kana min ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace ku nemi gafarar Ubangijinku. Na farko tukun, shi Ubangijin mai gafara ne. Idan kun nemi gafarar shi, yursilis sama'a alaikum midrara, zai saukan muku da ruwan sama, ba saman zai sake muku wata abu a kan. Yursilis sama'a, zai saukar muku da ruwan sama midraran da yawa, kuma ba yawan da zai rusa muku gidaje ba. Kasan shi Allah ba abin da baya iya yin azaba da shi. Da komai Allah na iya yin azaba. Allah yana iya azabtar da kai da lafiya ma tukun, ba sai da ciwo ba. Lafiyar Allah ya azabtar da kai akan ta, ita ba komai ba ce. Mulki, Allah yana iya azabtar da ku da mulki, ya ba ku mulkin, mulkin ya Allah yana iya muku haka. Allah yana iya ba ku dukiya ta zama muku azaba. Allah yana iya ba ku ilimi ya zama muku azaba. Ba abin da Allah ba zai iya maka azaba ba da shi. Saboda haka ku tuba, sai Allah ya sauka muku da ruwa mai albarka, kuma sai ya ba ku ɗaya, wa yumdidukum bi amwalin wa banina, kuma ya ba ku dukiya, ba irin ta wannan zamanin ba. Talaka na kuka, ƙasa na ciwo bashi, amma 'yan ƙasa suna biki, suna manna euro, suna manna pounds. Dala ma an daina yayin ta, wai yanzu fama-famai da euro 'yan ƙasa suke da mannawa a bikin ɗan yaro ƙarami. Ina suka samu kuɗin? Wai babansu yana da alaƙa da gwamnati, ita kuma gwamnatin ba ta da kuɗin, har tana cin bashi. Wannan wace irin ƙasa ce? Wannan wace irin ƙasa ce? Kuma da liman ya yi magana, malam yau kayi zafi, me zafin a ciki? Wa na zaga dan Allah? Dan Allah, duk wanda yake zuwa masallacin nan ya taba ji na zagi wani? Cewa nake a daina kashe mutane, cewa nake a daina kwashe kuɗin ƙasa, cewa nake a daina gallaza wa talaka, cewa nake yi kowa ya tashi ya yi aikin shi. Saboda haka wannan kuma in aka zo sa ni a kabari, in aka bani daman in yi magana, to sai na faɗa. Ba wai maganan wai ina da rai ba. In zan shiga kabari, Aka bani damar in faɗi wata magana, to sai na faɗi wannan, saboda matsala ce a ƙasa, dole kuma a gyara ta. Kuma zai ba ku ɗaya ba waɗanda za su zo da bindiga su kashe ku ba, ba waɗanda za su ƙona muku garuruwanku ba. Wane ne yake ƙona garuruwan arewa ne kam? ‘Ya'yanmu suka zama mana bala'i, suka zama mana annoba, suna kashe mu, su daina kashe mu. Ya Allah, muna roƙonka, hukumomi da ka ɗora musu alhakin kawo zaman lafiya da magance 'yan ta'adda, Allah ka ba su ikon sauke hakkin da yake kan. Ya Allah, shugabanni da ka ba su iko, ka ba su alhakin su tsara mana rayuwar ƙasarmu, su tsara mana tattalin arziki, su gyara mana kiwon lafiya, su gyara mana hanyoyin rayuwa, Allah ka dawo da hankalinsu kan saiti. Allah ka nuna musu hanyar da za su yi adalci. Allah ka sanya su su ci nasara. Ya Allah, dattawanmu, Allah ka ƙara musu lafiya. Ya Allah, matanmu, Allah ka zaunar da mu gidajenmu lafiya. Allah, mutuwar aure ka raba mu da ita. Allah ka taimake mu, ka taimaki talakawanmu. Allah ka taimaki sarakunanmu. Allah ka taimaki malamanmu, ka buɗe bakinsu su faɗi gaskiya. Allah ya Ubangiji, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka saukar da arziki da walwala ƙasar Najeriya. Allah ka zubo da dukiya mai yawa. Allah ka fara cika aljihun liman da gidan shi.